Baba Suda, Sarkin Labari.
Ga kuɗin yana da shi, amma ya ƙi sai ƙatar rago ko sa wanda zai yi layya, wai sai bayan sallah da kwana ɗaya ko biyu, yadda in ya je zai kwaso arha tun da dai daga ranar an gama layyar.
Kaga bayan sallah da kwana ɗaya kayan sun sauka, bayan sallah da kwana 2 kayan ma sun ƙara karyewa, to shine za a samu sauƙi.
To uwar gidan fata fusata te masa tutsu garan da kowa yake yi a ko'ina maƙota na ƙanshi, ita sai a barta da yara ƙiyau miyau.
Unguwa gaba ɗaya ta kaure da ƙanshi, gashi ko 'yan maƙota su ɗan miƙo maka na ɗanɗanon nan babu.
To za dai mu ji ko gwaggon gida ce za ta juya mai gidan ta sauya mar ra'ayi ya je ya kwaso tsadar.
Amma yanzu ka ce za ka siya ba ƙaramin jidali ba ne, saboda kowa ya wasa wukarsa ya aji, kowa ƙoƙari yake in ka zo ya sa maka kaifi a wuya.
A hannu guda kuma masu dabbobi sun kasa babu mai siye, duk wasu ma ragunan da shanun bacci kawai suke yi.
To, ai kwastoma ne bai zo ba saboda gwamnati maybe bata tallafa wa ma'aikata ta ba su albashi ba. Sayan ragunan ɗaya biyu ake siya da kyar, ragunan ma duk bacci suke yi.
To shin gwamnati ce ba ta albashi ba ko kuwa dai kawai garin ne a haka?
Zan samu hanyar da zan sai shinkafa da zan ci a gida da iyalina, ba ma maganar layya nake ba. Matata ma ta san ba ni da shi, saboda haka ba ruwa da raguna in na gansu in kalle su.
Su kuwa matasa a Tukuntawa ana batun shirye-shiryen naman sallar, su suna batun gasar shan koko.
Dan Allah da salatin fati, dan Allah mata ku yi koko.
Allah sarki, kai kaji ana gabas su suna yin yamma, to ko tun da sun sha kokon ba za a ba su naman sallah ba. Majin mun je cikin shirin. A wani ɓangaren kuma Laraba ta je sata an kama ta, ta ce a ɗan tsaya tana da jawabi.
Dan Allah ku yafe min, ina da magana.
To wai ashe wani aljani ne Usman ya zo ta jikinta yake yin satar, har ma ya ce a bashi lokaci zai je ya yi ƙodagon aikin ginin siminti ya samo ya biya.
Duk abin da ta rasa, Allah ya ta za mu biya ta. Ta ƙarfin jikina ba da hakkin wani ba.
To shin da gaske Larabar ce ɓarauniyar ko kuwa dai aljanin ne yake yin satar, kuma da gaske ne ƙodagon ginin simintin zai je ya samo kuɗin ko kuwa dai ƙarya kawai yake wata satar zai je? Majan mun je cikin shirin, ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan, yanzu za mu dawo. Mai sauraro, assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Jajiberan tsamiyar babbar sallah, kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta sanar da tura ma'aikatanta 1,000 zuwa muhimman gurare a sassan jihar nan domin shirye-shiryen karɓar bakunan babbar sallah da ke tafe. A nan kuma fitaccen malamin addinin Musulunci kuma babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi kira da alhazai da kada su shagalta da abubuwan da basu dace ba yayin da suke aikin hajji. Rahotanni sun nuna cewa sama da mahajjata 1,500,000 ne suka isa Mina yau Litinin, wadda ita ce ranar tarwiya domin fara gudanar da aikin hajjin bana. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Amina Ahmad Tijjani da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda wasu matasa maza da mata suke riƙe manyan kuɗi da manyan wayoyi amma ba za su yi layya ba.
Za fara da saƙon Rusulani Shehu Kibiya, inda ya ce, "Ai Baba Suda, mu dai muna cikin wanda Annabi ya yi wa layya, saboda haka layya bata wajaba a kanmu ba," inda ya rushe da dariya ya ta abinsa a guje. Afa Ibrahim ko cewa yake, "Gaskiya ne Baba Suda, kaga shi yasa na sai da wayata 200,000, zan cika 50 na sai ragon layya." Firdausu Nuhu Isa ko cewa take, "Faɗa musu Baba Suda, ni da Allah ya so ƙaramar waya ce ni a hannuna, ni da hubbina, amma fa Baba Suda ragon layya yanzu sun fi ƙarfin masu manyan wayoyi." Lalle kuwa Baba Suda, akwai manyan wayoyi a hannun maza da mata masu tsada kam, amma da yawa ba iya yin layya ba. To mu dai muna addu'a Allah ya bamu ikon yin wannan layyar. Sako daga Maryam Ɗanliti. Fa'iza Lawan Sheshako cewa ta Suda kenan, yau kuma tana aka biyo, Allah ya buɗe wa kowa abin da zai yi layyar. Junaidu Mai Sabako cewa yake, "Mu fa yanzu ta kai ake, wa yake ta layya? Kawai Allah ya bada yanda za a yi Suda." Faisal Salihu Dan Gora ku cewa yake, "Baba Suda sarkin labari, fatan mu dai shine Allah ya bamu ikon yin layya, amin." Bari mu karkare da saƙon Shukurana Mai Shayi, inda ya ce, "Gaskiya ne Suda, in dai kana riƙe da wayar 100,000 ya kamata a ce kayi layya. Allah ya hore wa kowa abin yi, amin."
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda kasuwar dabbobi ta cikar kwari a ko'ina, an kasa su turmus amma fa sai dai babu mai siya sai ɗaiɗai, don wasu ma shanun da ragunan duk bacci kawai suke yi.
To ai kwastoma ne bai zo ba saboda gwamnati maybe bata tallafa wa ma'aikata ta ba su albashi ba. Sayan ragunan ɗaya biyu ake siya da kyar, ragunan ma duk bacci suke yi.
To wai ashe gwamnati ce ba ta albashi ba.
Ba yi albashi ba.
Ka duba alert ɗinka?
Ban gani ba, na duba ban gani ba.
Tun yaushe kake duba?
Tun jiya nake ta faman dubawa ban gani ba. So an biya za a iya samun canji a tafiyar kasuwar. Ai ta daure ta biya saboda dan samu a yi sallah cikin sauƙin al'amura.
To wani dai ya ce in ji waye tsofaffi ta fara sallama, wai su ‘yan fansho tun a ƙarshen mako ma suka fara jin ƙararrawa.
Ni a karan kaina ɗan fensho ni an biya ni.
Yanzu yaya tukunyar uwar gida?
A maganar tukunyar uwar gida kamar yadda aka saba komai yana tafiya daidai wa daida, kuma an yi redin zuwa sallah babba.
To akwai kuma ‘yan kawai garin ne a haka.
A to mu da ba mu da ma abin yin layya, me zan iya cewa, tunda ni ko kasuwan ma ba na zuwa saboda ba ni da abin saya. Ballantana in san ko suna tsada ko ba sa yi. Ban san farashin ba ma, fata na dai Allah ya ba mu lafiya.
Yadda kaga wannan dan uwa na dattijo nan ya faɗa haka, mu ma zan samu hanyar da zan sai shinkafa da zan ci a gida da iyalina, ba ma maganar layya nake ba. Ni da ma ba ruwa da layya, matata ma ta san ba ni da shi, ba zan iya sa kaina akan han maganar layya ba. Saboda haka ba ruwa da raguna, in na gansu in kalle su. Idan makoci ya yanka, mutumin kirki ne yana makotaka da ni, ya yanka abin da zai iya dan miƙowa gidana ya miƙo, in bai miƙo ba na haƙura, ba wanda ya san abin da zai sa gidana. Amma mun gode wa Allah tunda Allah ya ara mana rai da lafiya.
To wasu kuma su suna da kuɗin a yanzu ma, amma sun ƙi siya, wai sai bayan sallah da kwana 2 ko 1, sannan za su je su kwaso araha.
Kaga bayan sallah da kwana ɗaya kayan sun sauka, bayan sallah da kwana 2 kayan ma sun ƙara karyewa, to shine za a samu sauƙi. Amma yanzu ka ce za ka siya ba ƙaramin jidali ba ne, saboda kowa ya wasa wukarsa ya aji, kowa ƙoƙari yake in ka zo ya sa maka kaifi a wuya.
Kai da ba dabban layyar ba a wasa wuƙa a ajiye ana jiran.
To ai mutanen ma kaman dabban layyan ne, tunda ai sai ka zo tukunna za a sa wuƙa a wuyanka ai.
A wuyanka ko a aljihun?
A wuyanka da aljihunka ba ai.
Su ma washin suke?
A washi ake mana.
To kai kuma yanzu kenan in sallar ta wuce da kwana 1 ko biyun, kai ma in ka je kenan kai ma ka wasa taka za ka maka musu.
Ai shine babban bayani.
Kai ka ji ‘yan san araha ko kuwa dai ‘yan baƙin cikin sai sun kwantar da masu dabbobin ne.
Eh to tunaninsu ne ka san da mugunta irin ta mai kuɗi. Tunaninsu su idan kayan nan ya zo na zai iya karyewa, to amma ya kamata a ce su ma masu kuɗin suke tallafawa da na ƙasan su, suke siyan dabban nan daidai yadda ya kamata a siye ta.
Sun ce wai yanzu wuƙa kuke wasa daga sun zo sai ku ɗaɗara musu kaifi.
A babu wannan magana da kake ji daga ni, kowace dabba idan ka zo kanta ita take sai da kanta, abin da ta ci shi zai siye ta.
To shin da gaske ne san arhar ne ko kuwa dai ‘yan baƙin cikin ne, don wasu matan har sun fusata ma, wai duk wacce mai gidanta ya hakan to ya cuce ta, garan da ake yi a ko'ina maƙota ƙanshi na tashi, ita sai a barta da yara ƙiyau miyau.
Unguwa gaba ɗaya ta kaure da ƙanshi, gashi ko 'yan maƙota su ɗan miƙo maka Na ɗanɗanon nan babu. Wallahi abin bai min daɗi ba, saboda me? Da akwai halin, inda a ce babu halin ne sai kai haƙuri, amma da halin kawai sai a yankawa sai 2 ga sallah ko 3 ga sallah na. Ni na rasa menene dalili, kuma abin baya min daɗi.
Sai za ki ga yaro yana ta shigowa yana mama kaza, mama kaza, mama mu ba a mana ba, ko kuma mama gidan su wani ana ta suyan nama mun ba kaza. Yara gaskiya za su ji babu daɗi, babu damuwa. Gaskiya in akwai da halin yi din kawai Allah ya hore a yi a ranar sallah, kowa ya ji nishaɗi ya ji daɗi, shine kawai.
To ya dai rage naku ku da mai gidanku, idan akwai gwaggon gida a cikinku sai ta juya abinta, tunda dai ita wata ta goyi bayan nata mai gidan wai gwara ya samo sauƙin.
Kuma ita layya ba a daina yin ta sai 3 ga sallah. To kin ga me zai saka damu dan an maka layya 2 ga sallah, 3 ga sallah, sannan za ka yi aikin ta ka fita taro?
To ko me malaman addinin Musulunci za su ce akan batun ƙin siyan dabbar layyar akan kari ga masu ikon amma su bari sai bayan sallar da kwanaki? Malam Ali Ɗan Abba da ke zaman kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta nan jihar Kano ya yi jawabi.
Game da sha'anin layya ko kuma dukkanin ma sha'anin ibada, Allah so yake a gaggauta kuma a yi tsere a ciki, kamar yadda yake faɗin fastabiqul khairat, sannan yana faɗin sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, lalle ku gaggawa zuwa ga samun gafarar ubangijinku. Idan abu ya zo kana da dama, kana da iko, to a same ka kan gaba wajen aiwatar da shi. Wannan kuma baya nufin cewar rana ta 11, ta 12 da 13 ba su halatta ba ne, a sun halatta. Dan mutum ya jinkirta ya bari sai wannan kwanakin duk kuma bai yi laifi ba. Amma dai kamar yadda muka yi bayani da farko, gaggawa a cikin aikin alkhairi shi ake buƙata.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Soma karanto ra'ayin naku da ra'ayin Mariya Aminu Falalu Gwarzo da ce, Allah ya kyauta dai kawai za a ce ba wasu da. Hayatu Kura ce Allah ya hore wa kowa abin siya, amma fa ba daɗi wannan tsadar. Usman Salisu Iyala ya ce wasu da ai su ma 'yan kasuwar ba sa yi wa mutane sauƙi, don haka nan ban ga laifin masu siya ba, kowa ma ai yana son kansa, hakan kuma ya mun. Kaji fa Maryam Ɗanliti ta ce gaskiya ba za mu kira mugunta kai tsaye ba, sai dai mu ce son arha. Muna roƙon Allah ya hore wa kowa abin da zai yi layyar. To amin. Mariya Nazifi Muhammad Isaac ya ce wasu da haka ne, amma wasu gurin kiwo ne ba su da shi, wasu kuma gani suke yayi tsada, amma dai wani lokacin ya fi sauƙi. Allah dai ya sa mu dace. Isa Imrake ya ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya kawo ɗauki. Hamisu Bala Hamisi na garin Garko ya ce garanti mugunta ce, amma kowa ya da kyau kansa. Yusuf Abdullahi ya ce ba wasu da wannan ai rashin dabara ne, Allah ya baka me zaka jira? Aiko dai. Sunusi Sandale ya ce Allah ka hore kowa abin layya, Allah kuma ka haɗa mu da laɗafinka. To amin. Sanusi Nazifi Sani Salis Dausayi ka ce su da mugunta ce da ragewa kai lada, ni dai a gani na. Ismail dan saurayi rigar duka ka bayyana ra'ayinka da cewa a wasu da ai wannan ba mugunta bace, neman sauƙi ne kawai suke yi, saboda yanzu dabbobin sun ƙi yin sauƙi, to Allah ya saukar da su. Aliyu Samigu gidan uwan ka ce salam su da wannan san arha ne kawai su da mu ma kuma Allah ya hore mana ko biyu ga sallah ne mayi. To amin. Aliyu matar an kulkura ce ai baba su da wannan tsabar son zuciya ne wallahi. Aisha Dauda ta shigo da ra'ayinta da cewa baba su da a gaskiya son arha ne, kuma Allah ya yassare wa kowa, amin. Zakariya Murtala Darmanawa mu karkare da ra'ayinka ka ce su da wallahi wannan bugunta ce kawai, idan kana da halin siya kawai ka je ka siya, idan kuma ka siya akan lokaci shi ma wanda ka siya wajensa ka taimake shi. Allah ya hore kowa ikon layya. To amin Zakariya.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma a yayin da ake batun shirye-shiryen naman sallar, sai gashi su kuma wasu matasa a Tukuntawa sun tafi gasar shan koko. Kai kaji ikon Allah, ana gabas suna yin yamma, to ko tun da sun sha kokon ba za a ba su naman sallar ba. Amma dai na san suna da dalili na yin hakan, shi ya sa ma jakada Adam Abubakar inda layi ya zanta da shugabansu.
Sunana Hamza Mai Imani Tukuntawa, chairman na wannan ƙungiya ta koko. Sakamakon cewar mata iyakansu yanzu, wallahi yarinya ya shekara 15 kace ta dama ma koko, wallahi ba ta iya dama shi ba. Sun koma yanzu shan kunu, sai muka ce ya kamata mu zo mu razanar da su, su zo iyaye a ƙara jan hankalin yara saboda masu yin wanda za a musu aure su tabbatar da koko yana da muhimmanci. Kowace shekara muna yi, muka sa gasa, yanzu an samu na ɗaya da na biyu.
To ko su masu cinye gasar ɗirkar ruwan kokon ba sukari su yi ta tsula fitsarin me aka ba su? Na farkon dai an ba shi daddumar sallah, na biyun ₦2,000.
Allah Ubangiji ya bani nasara cewa na zo ni ne ɗaya gasar shan koko lita 4.
Na zo na biyu ne, eh, gasar shan koko aka yi ne.
Wai siga koko?
A ba ni ba siga, ai ba siga ya fi kaiwa. Sama aka kira ni aka ce kan ci kome, na ci a'a, ni ciki na kamar na raƙumi yake.
Dan sallah da salatil fati, dan Allah mata ku yi koko. Wai na ce mata su koko, masu kunu suka to zarta ni, sai suka ce na rage shan koko.
To mu dai ba za mu sha kokon mi ta tsula fitsarin ba. To a nan kuma Laraba ce ta je sata aka kama ta, amma sai ta ce wai a ɗan tsaya tana da jawabi, wai wani aljani ne Usman ya zo ta jikinta yake yin satar. Har ma ya ce a bashi lokaci zai je ya yi ƙodagon ginin siminti ya samo ya biya kuɗin, ya ma tsuguna yana ta neman afuwa.
Dan Allah ku yafe min, ina da magana. Ina so zan yi aiki da ƙarfin jikina, duk abin da ta rasa Allah ya ta za mu biya ta. Da ƙarfin jikina ba da hakkin wani ba. Zan je in nemi aikin yi da ƙarfin jikina.
To shin da gaske Larabar ce ɓarauniyar ko kuwa dai aljanin ne yake yin satar, kuma shin da gaske ne ƙodagon ginin zai je ya samo kuɗin ya biya, ko kuwa dai ƙarya kawai yake wata satar zai je? Mun tambayi wanda ya san su gwargwado, Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo, ya abin yake.
Aljani ne ɓarawo, amma ita ce a fili a matsayin ɓarauniya ƙwarai da gaske. Aljanu ai ba abin da ba su haddasawa na shedanci da rashin mutunci.
Shin suna iya shiga cikin mutanen dama su yi ƙodago ko kuwa a can duniyar ta aljanu, ko kuma dai ƙarya yake wata sata zai je ma iya sake yi?
Ƙarya yake, da za a ba shi dama sata zai je ya yi.
Yanzu Laraba ce ɓarauniya ko kuma aljani?
Aljani ne ɓarawo, amma ita ce a fili a matsayin ɓarauniya.
To kowa dai sai ya killace kuɗinsa ya ta addu'a. Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na Baba Suda zai dasa aya a wannan rana. Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.